Assalamu alaikum ya al'umma mutanen duniya baki ɗaya. Kamar yadda kuka sani, sunana Ambassador Alhaji Aminu Yusuf Mamandi, ambassador na Human Rights. Mun zo mu yi wani ƙorafi kan wasu matsaloli da suke faruwa dai a Najeriya. Wannan lamarin akwai alamun a duba. Mun samu rahoton wani zalunci, wata cuta, wani danna haƙƙi, wani danna haƙƙin ɗan adam da ya faru a cikin jihar Kaduna, a garin da ake ce ma Burunkun. Akwai wani mutum wanda ake ce mashi Alhaji Idris Burunkun, ma ɗan kasuwa ne wanda yana ɗauke da ma'aikata da yawa a gurinsa. Aka yi mashi sabki, an sassabke mashi kaya, ma'aikatan sun sabke mai kaya, sai aka ce kuɗi naira miliyan 10 wani abu sun ɓace. Amma da wannan kuɗi suka tashi suka ɓace, madadin ya tara su ya tuhume su, in zai kai su wurin 'yan sanda ne, ya kai su wajen 'yan sanda a bincike su. Ko ɗan sanda a wajen bincike ba zai ta azabtar da bawa irin wannan bugun ba, ba zai taima mutum irin wannan bugun ba. A gaskiya wannan lamarin ya yawa. Bai yiwa kai Alhaji Idi Burunkun da ka tafi ka je kasa ka ɗauko sojoji, ka ɗauko su suka samu mutanen nan suka ta bugu, wanda mun ga jikinsu an masa kaca-kaca, an falfasa musu jiki, abin ba kyan gani, abin ba kyan gani. Muna ƙara kira ga shugabannin sojojin Najeriya da ministan tsaro, wannan lamarin a bincika a gane wani sojoji ne suka aiwatar da wannan abin a cikin garin Burunkun. Bai yiwuwa a ce soja zai ɗauki doka a hannunsa. Wannan bincike aikin soja ne? Kuɗi sun ɓace aikin soja ne ya tafi ya je ya kamo mutum su ta bugun su haka? Wannan bugun ya wuce hankali. Kuma daga baya sai gashi bayan kwana 2 da wannan mummunan ta'addanci da aka yi masu, da wannan mugun bugu da aka yi masu daga sojojin da aka ɗebo daga bariki suka masu wannan bugun wulakanci, sai ga an gane barayin da suka saci wannan kuɗi. To lallai hakika muna ƙara kira ga shugabannin sojoji. Mun san kila ba ku san da abin da ya faru ba a cikin garin Burunkun ba. To muna da buƙatar ministan tsaro ka san abin da ya faru, shugaban sojojin Najeriya ka san abin da ya faru, a tsaya a yi bincike a gano wani sojoji ne suke wannan abin, a ɗauki mataki da su. Kuma lalle muna ƙara kira ga 'yan sandan Najeriya da shugaban 'yan sanda da kwamishinan 'yan sanda na Kaduna State, don girman Allah ka tura police a je a binciko wannan Alhaji Idris da ya ɗauki wannan doka a hannun shi, bai bi hanyar da ya dace ba. In an mai wannan ta'addanci, haka ya kamata ya yi ne? A'a, ya je ya kai report cewa ina zargin da wane da wane cikin ma'aikata na. In yana zargin su ne, sai a zo a kamo su, 'yan sanda su bincika. In sun gane cewa su suka ɗauki wannan kuɗin, a kai su kotu, kotu ta masu hukunci. A kila ba su ba ne ba, ɗan sanda ya bincike bai gane ba, to ya tura ma kotu, kotu ta bincike ta gane shin wannan su ne ko ba su ba ne ba. To yanzu ka kirawo kai mai kuɗi, kai mai kuɗi mai abin duniya, ka je ka ɗauko sojoji ka biya su, an zo an samu bayan Allah an masu bugun wulakanci, har da ɗan yaro ɗan shekara 15, har da yaro ɗan shekara 15. Mun je asibitin mun ga abin da aka yi masu, abin babu kyan gani. To lalle hakika muna ƙara kira ga kwamishinan 'yan sanda, ka tura a bincika a gabo wannan mutum da ya take haƙƙin mutane, ya ƙi bi doka, ya kawo ma 'yan sanda su yi bincike. Yanzu ga barayin an kama wanda su suka saci wannan kuɗin. Cikin wanda aka zalunta ba ruwan kowa. Yanzu suna hannun police, suna hannun DPO na Burunkun. To lalle hakika muna ƙara kira ga dukkan wanda ya ga wannan bidiyo ya tura shi gaba a madadin ni Alhaji Aminu Yusuf Mamadi, ambassador human rights, a tura shi gaba har ya zuwa IG da dukkan wanda ke da ruwa a tsaki ya ga wannan bidiyo ya tsaya a bincika. Mu hakika mu wakilan al'umma ne, ba za mu tsaya ido ba muna ganin ana wannan zalunci. Wannan ba aikin soja ba ne ba. Aikin da ya shafe ku, ku tafi ku je ku yi. Ga ayyuka nan da yawa, rashin tsaro ya addabi mutane, ya sha mana kai, amma wannan lamarin shine za ku zo kuna cutar da mutane, eh? Kuma mun tabbatar kila ma ko kun fito ne kawai ba wanda ya turo ku, saboda bai yiwu a ce daga iyayen gidanku za su ji wannan abun su ce za su baku akan wannan abun, ba zai yi ba. Wannan wani irin rayuwa ce? Wannan wata kalar rayuwa ce? Wannan Najeriya tamu ya ake so mu kasance ne? Talaka bai da hurumi ya zanna lafiya, eh? Shi saboda yana da kuɗi, Allah ya maka ɗagawa, Alhaji, kai shine zaka tashi ka je ka ɗauko jami'an tsaro. Jami'an tsaro kuma ba wanda ya kamata ka kira su binciken nan ba. Ta ina ne aka ce an ba soja hurumin ya zo ya kama ɓarawo ko kuma ya yi bincike a gane gaskiya? Soja ya san bincike ne? To lallai hakika muna ƙara kira shugaban sojojin Najeriya, ka bincika sojojinka da suka yi wannan aikin a Kaduna State a Burunkun. A kwamishinan 'yan sanda, ka aika a binciko wannan mutum da ya kulla wannan ta'addanci da aka zo aka yi. Yanzu haka ko aika a je a diba a asibiti ta Burunkun, mutane na can kwance, ba magani, babu abinci, ba lafiya. Ya ake son al'umma su kasance ne?
Muna muku fatan alkhairi, ku isa mana da saƙon nan inda zai kai kunnan wanda muke so ya kai. Muna godiya. Sunana Ambassador Aminu Usman Mandi.